بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يقول تبارك وتعالى في حق حبيبه ورسوله وخيرة خلقه محمد صلى الله عليه وآله وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قد خصنا بنبي لا نظير له، بنا رؤوف رحيم قائم الحجج صلى الله عليه وسلم. Allah tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa musulmi, barkanmu da dawowa wurin ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, shine annabin rahma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rahamar saurin mu'amala da jinsin mutane iri-iri waɗanda da ke da alamar rauni ko neman wato buƙata. Allah ya keɓance mu da annabi wanda ba ya kama da shi, mai tausayi ne gare mu, mai jin ƙai, ga kuma hujja tsayin daka, alaihi salatu wassalam. To muna magana inda muka tsaya akan rahamarsa sallallahu alaihi wasallam da masu shekaru tsaffi kenan. Bayan mun yi magana akan masu rauni, mun ajiye mun gama, to yanzu an dawo kan masu shekaru. Don haka wajibinka ne ya zamanto ka koyi wannan kyakkyawar karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wurin mutunta wanda suka baka shekaru, ko tsofi ko dattijai, mazansu da wato matansu hakikatan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wata muhimmiyar karantarwa cewa inna min ijlalillahi ikrama dhi shaibati muslim. Ya karantar da mu cewa yana daga cikin girmama Allah shine ka girmama mutum musulmi mai furfura. Allahu akbar. To ka gani da ɗai kawai ka ga cewa wane yana da furfura ko wance tana da furfura, to in ka girmama su alama ce ta girmama Allah. Allahu akbar. Da kuma wa hamilil Qur'an ghairil ghali fihi wal jafi an, da girmama wanda ke ɗauke da hadda alƙur'ani. Allah ya bashi alƙur'ani, ko ya haddace gaba ɗaya, ko ya goge a tilawarsa, Allah ya bashi wani ɓangare daga ciki. Amma ghairil ghali fihi, ba mai wuce gona da iri ba, wal jafi an, wanda kuma ya ƙeƙashe gabarin ma ya zo ya sanya alƙur'anin a aikace. Wa ikrama dhi sultanil muqsit, da kuma girmama shugaba wanda ke mai adalci. To ka gani ashe in kana da shugaba adali mai son jama'a, mai ba da haƙƙi, to shi ma haƙƙi ne a girma shi. Amma farkon abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a wannan hadisi da Abu Dawud ya rawaito, Bukhari kuma a cikin Adabul Mufrad shi ma ya rawaito shi, shine alamar girmama Allah tabaraka wa ta'ala. Alamar haka girmama wanda yake girmama masu shekaru. Wannan wato kalma ko wannan faɗi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan magana mai taushi tana girmama ƙimar tsoho ko tsohuwa. Har kaga duba fa yadda Annabi ke nuna, har an sanya girmama shi sama da wanda Allah ya ba Alƙur'ani, har ma akan shugaba mai adalci, duk da matsayinsu da wato suke da shi. Don haka ƙadiyya ce mai matuƙar muhimmanci, yan uwa musulmi, girmama dattijo. Kuma abin da ka shuka fa shi za ka girba. Idan baka yi ba, kai ma abin da za a yi maka kenan. Kamata dinu tudan. Saboda haka mutum ya kiyaye. In kana so kai ma, in Allah ya maka shekaru a girma, to kai ma yanzu girmama. Wannan ƙadiyya ce wacce take mai muhimmanci. Wata rana bari ba ku yar wata ƙaramar kissa da take da alaƙa da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wanda Imamu Tirmidhi wato ya rawato. Wani tsoho mai shekaru wata rana ya taho yana nufin zai je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai mutane suka ƙi su yalwata masa don a matsa masa, a buɗa masa har ya samu inda zai je wurin annabin kuma ya zauna wurinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta yi taushi alaihi salatu wassalam. Shikenan sai ya ce alaihi salatu wassalam da ya ga ba buɗa mishi ba, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Ba shi daga cikin mu wanda bai jin ƙan na ƙasa da shi kuma bai girmama na gaba. To ka gani har yaran girmamawa ake, girmamawa ake. To saboda haka duk wani mai jin shi tsagera ne ko menene, a ce ya ga mutum dattijo sa'an mahaifinsa ko tsohonsa, sa'an nan ya ci mutuncinsa ko ya wulaƙanta shi ko ma ya nuna kamar ma ba wani mai kama da aka, to wannan ba karantarwa ce ta addini ba. Wannan ta saba karantarwar addininmu, ta kuma saba karantarwar wato da take nuna mana sanin ya kamata. Wanda bai jin tausayin na ƙasa, bai girmama na gaba, to wannan al'amari ne wanda yake da muni. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato ya tsare mu. Yan musulmi, ban jin akwai wata doka a duniya banda musulunci da ta sanya a girmama kamar haka. Kafin mu fita hutu mu dawo ɗin nan, in ba a manta ba, ƙasashen duniyar Yahudu da Nasara yanzu duk gidajen tsofi ake yi. A ce mahaifin mutum da ya sa ya yi ƙodago, ya yi ta wahala, ya haifi, ya auri uwar mutum, sa'an nan ya haife shi, sa'an nan ya gina masa gida, sa'an nan ya ci da shi, sa'an nan ya kai shi makaranta, sa'an nan ya samar masa aiki, wai yana tsufa kuma sai ka ce to tashi ka fita. La ilaha illallah. To wannan ba karantarwar musulunci ba ce. A lokacin ai lokacin ne ya kamata kai kuma ka sadaukantar da kanka. A lokacin ya kamata ka zo ka yi aiki na irin sakawa, balle babu ɗan da ya isa ya sakawa iyayensa. Domin ko ɗa zai iya haifan mahaifinsa ne? Ɗa zai iya haifan ubansa? Ba zai iya ba. To sai dai a bi su sannu a hankali, a tausaya musu masu shekaru. Don haka matsala ce muhimmiya. Dole dole ya za a yi kullum kullum banda wato hangen munanan ɗabi'u da gashi nan suka mamaye duniya na wato mutanen da ba mu ba, ba addinin mu ba, ba kinin mu ba, kuma kullum a na'urori, a na akwatunan talabijin ne, a'a na wannan course na CD ne, a kai gashi nan waya ma, har ma don a ɗauke hankalin mutum har wai abubuwa na wargi da wasa ake sawa wanda ake cewa game. Ma'ana an ɗauke wa mutum tunaninsa da hankalinsa. Kuma an yi fina-finai, har irin fina-finai na wato irin na abin da ake cewa katun ɗin nan, wato sai kaga ana koya wa mutane yadda za su ci mutuncin manya, yadda za su wulaƙanta su, yadda za su keta su da wato dai shauransu. To dole a shiga cikin tashin hankali. To sai muna yi, sai an yi sannu a hankali. Kai, me ya kyautata faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ke nuna mana wato jin kai da tausayi ga masu shekaru, abin da ya faɗawa babban abokinsa, babban sahabinsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ranar fathu Makka, da Sayyidina Abubakar ya je tattago mahaifinsa Abu Quhafa, gashi dattijo ne mai shekaru ƙwarai, dan ya zo gaba ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musulunci daura ɗakin Allah mai alfarma. Yan wa musulmi, mai annabi ya ce? Halla tarakta shaykha fi baitihi hatta akuna ana atihi fihi. Allahu akbar. Me yasa Baka bar wannan dattijo a gidansa ba har sai ni na zo masa. Yan wa musulmi, ka ji fa, hadha haqqan wa sidqan nabiyyur rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo ya karɓi musulunci, ka ji irin tausayi da rahama da jin kai na annabi Muhammad. Abu Quhafa ɗin nan, baban Abubakar, mutumin da zai zo ya karɓi musulunci ba shi zai je wurin wanda zai ba lakana masa ba. To amma kaga saboda girmama manya, kaga bai riga ya zama musulmin ba. To ashe kaga ko da mutum ba musulmi ba ne mai shekaru, girmama shi kamata kai, balle kuma a ce musulmi. To fa dole mu dawo duk inda zafin kanmu ya kai fato a dawo, yara samari a yayyafa wa kai wannan ƙurar ruwa da wannan ƙura take tashi. Kuma ba ka ganin wannan sai a musulunci. Tambayi turawa ka ji, ka sha labari ka gani, tunda dai ɗa tukunna in ya ma girma zagi mahaifinsa yake, dukansa yake yi, wulaƙanta shi yake yi, ƙasƙantar da shi yake yi. Gidan da uban ya gina ya saya da guminsa koren shi yake daga ciki, kuma da ransa da lafiyarsa in ya ɗauke kafa bayan ya ɗauke shi gidan ya mai da shi can, wasu daga nan suke samun wato cutattaki iri-iri, samu kuma saktatun qalbiyya, bugun zuciya shi kenan su haɗu su mutu, ko kuma wasu su zamanto sun haukace. Mutum ya ce shi rabon shi daga ɗan shekara nawa ba ma ruwan shi. To saboda haka wannan ƙadiyya ce wacce take mai matuƙar muhimmanci da ya kamata wato mu duba. In ka dubi wato matsayin wannan shine matsayin masu manyan shekaru a idan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bal annabi sallallahu alaihi wasallam har wurin ibada in ana yi ya ce a lura da masu shekaru, a lura da masu rauni, domin in aka samu sabon alaramma saurayi wanda ke suke ƙwarin hadda, to ga in ya kwaso tilawan nan to lokaci sai ga abin ya gunduri kowa. To ana so mutum ya duba ya san yadda wato al'amura suke. To wannan shine irin kallo faffaɗa na nabiyyur rahmati, nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyyur rahma, afdalus salati wa azka taslim alaihi salatu wassalam. To da haka wannan yana nuna shine wato asalin musulunci, kuma dama asalinsa shi asasan dama ginshikinsa shine rahama da jin kai, ba sanya mutane cikin wahala da azaba ba. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake sallah har kafa ta kumbura, Allah ce a ba a saukan maka da alqur'ani dan ka wahalce da kanka ba. To saboda haka wannan za mu ga wannan karantarwa a wato mawqifin wato Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu, cewa wato wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ni wallahi ce wallahi ya Rasulallah inni la ata'akharu an salatil ghada. Yace gaskiya ne kan yi jinkiri fa ban je sallar asuba ba, min ajli fulanin mimma yutilu bina, saboda wane na matsanta mana a karatu. Fama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maw'izatin ashadda ghadaban minhu yawma idh. Ban ce ban taba ganin inda annabi wa'azi wanda ke mai tsanani ba fiye da wannan rana. Thumma qala, sannan annabi ce inna minkum munaffirin, a cikin ku akwai masu kore mutane ga barin ibada. Fa ayyukum ma salla bin nasi falyatajawaz, duk wanda zai yi mutane limanci cikin ku da Allah ya yi sannu a hankali ya sassauta. Fa inna fihim ad-da'ifa, akwai mai rauni, to kun gani rahmatu bid-da'if bid-du'afa bin yi magana. Wal kabira, akwai masu shekaru, wadal haja, akwai wanda suke cikin kuma buƙata. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadith. Fa ya la azamati hadha al-mawqif, kai mai girmama wannan matsayi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan wa musulmi, amma a nan ina so in dan yi tsokaci, domin wannan hadisi sahihi na annabi, to amma kuma Yau mukan bari son zuciyarmu ya sa ko mu canja wannan hadisi, don kuma so ake a riƙa sallar ƙotar kunciya kenan, sallar ƙotan kurciya, buji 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 haka. In kana so, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yukhaffifu salata fi tamam, yana sauka sallah amma cikin cikata, wa qumu lillahi qanitin. In kana so, to ba irin sallar ka kotawa ba, a'a, sai ka ɗauki tunda an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi na ga annabi, bal ya ce khudhu anni manasikakum, ku karɓi lamuran ibadunku daga gare ni, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ga ni nake sallah, in ji manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai ka koma kuma ka ji, ka bi littattafai na hadisai da siyar, ka ji to ya annabi yake sallah, dan ma'aunin ba naka ba ne, na annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya taimake mu. To in wannan ita ce rahama ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga masu shekaru, to babu shakka, babu tantama, babu kokonto, wallahi a cikin haƙƙin iyaye to wannan ɗabi'a ta fi girma wurin tausasa masu shekaru, domin babu wani wanda girmansa ya kai ya kawo da shekarun suka kawo kamar tsaffinka. A cikin garuruwan da ake cewa an ci gaba, tsaffi dai masu shekaru ba sa samun kula daga 'ya'yansu bayan girma ya riga ya kama su kamar da muka faɗi. Amma a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, ya karantar da mu. Wata rana cikin hadisin da Bukhari ya rawaito a Kitabul Adab da shawar malam hadisi cewa ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan an nuna maka girman iyaye. Faqala ya rasulullah, ya ce makin Allah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, waye a cikin mutane mafi cancantar kyawun abokantaka ta? Mai annabi ya ce mishi? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abuka. Waye mafi cancantar kyawun abokantaka ta? Abokinka ya kake masa? Tausayi da ƙauna da yafiya da karamci da tausasawa. To ba wanda ya cancanci wannan kamar mahaifiya. Mahaifiyarka ta cancanci wannan ƙwarai da gasken gaske, ta cancanta mahaifiya. Allah ya ƙara wa iyaye daraja. Wai iyaye sun kai sun kawo, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu iko musu biyayya. Wanda suka riga mu ko muna roƙon Allah ya musu gafara. Wane ne mafi cancantar wannan matsayi na abokantaka da tausayawa da girmamawa a cikin mutane? Da ce annabi ce mahaifiyarka, ya ce sannan kuma wa, ya ce sannan mahaifiyarka, sannan kuma wa, ya ce sannan mahaifiyarka, sannan kuma wa, ya ce sannan kuma mahaifinka. To amma a'udhu billahi wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini an, wanda kike cewa turga iyayensa. Allah ya tsare mu mu zamanto daga cikin masu rashin biyayya gare su. To da haka babu wani mafi cancantar abokantaka, la wani shugaba, la wani sarki, la kowa fiye da mahaifi. To don haka ne abin da ke kanmu shine mu girmama su, mu darajanta su, mu girmama su. Uwa wai balle kuma uwa. Wai masu hikimar magana suna cewa wato tsakanin ɗa da mahaifi kamar tsakanin dutse ne da kwai. Idan kwai ya fusata ya ce ya yi tsalle zai dira akan dutse, mai zai rugugu zai. Idan kuma dutse gunguro mushi fa rugugu zai. To yi sannu a hankali. Allah ya ba mu ikon girmama iyaye da jin tausayinsu. Wannan ita ce karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan, muna tafi za mu yi ɗori in Allah ya yarda.
Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana Kyawun ɗabi'o'i ya nunnuna mana, da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya.